Assalamu alaikum 'yan Najeriya. Babu shakka muna cikin ruɗani. Da yawanmu suna ganin bai dace mu zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba a zaɓe mai zuwa. To amma me yasa? Me dalili? Wace hujja muke da ita? Ya kai ɗan Najeriya, kana son Najeriya, mu ma muna son ta. Bari mu jefa muku tambayoyi guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya. Idan har baka amsa su ba, ko kuma baka yi nazari a kansu ba, baka da wani zaɓi da ya wuce ka zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin gudun kada ka jefa Najeriya cikin wani hali. Tambaya ta ɗaya ita ce, shin mutanen da ke ƙoƙarin sun shiga gaba wurin karkato hankalinmu da cewa Najeriya tana cikin wani hali, mu zo mu zaɓe su don su kawo mana canji, kamar yadda aka daɗe ana yaudarar mu a shekarun baya? Me suka gaya mana wanda muka gamsu idan mun zaɓe su mun canja gwamnati za su yi abin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai yi ba? Me suka gaya mana? Ku sani, idan mutum ya ce zai yi takara, zai ce maka zai yi kaza, to ka tambaye shi ta yaya zai yi kazan. Zan yi kaza, kowa na iya faɗin zai yi, kowa na iya cewa zai magance tsaro, zai ba da ilimi kyauta, zai taimaka ma harkar noma, zai yi kaza, zai yi kaza. To ku 'yan Najeriya, me aka gaya maku ta yanda za a yi? Zan yi, ta yaya zan yi? Yanzu duk wanda ya ce mana zai ɗauki sojoji kimanin miliyan ɗaya ɗaya a kowace jiha, kaga muna da sojoji sama ga miliyan 36 wanda muna da tabbacin za su yaƙi 'yan ta'adda. Wa ya zo ya gaya maku haka? Kawai abin da ake gaya maku, a canja gwamnati, a canja gwamnati. Me suka gaya maku? Wannan ita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, shin ko mun tsaya mun auna a skeli ayyukan da ko ci gaban da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo a cikin shekaru 2 da watanni, menene bambancin su da waɗanda Buhari ya kawo a shekaru 8 da ya yi, Allah ya ji ƙanshi ya mashi rahama? Ko ko a'a, haka kawai muke kwasar zancen iska sai mun canja Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Tambaya ta uku, shekarun da shugaba Buhari ya yi, Allah ya lamunce mashi shekaru 8. Me yasa a cikin shekaru 8 bai magance mana matsalar tsaro ba? Kuma yana tare da mutanen da muke tunanin za su ba shi shawarwarin da ya dace domin a magance matsalar tsaro. Ko kun tambi kanku me yasa? Kuma waɗannan mutanen su ne ko yanzu ke son kuma su sake canja gwamnati, kuma ba tare da sun gaya mana me za su yi wanda za su gyara wannan ƙasa tamu Najeriya ba. Tambaya ta huɗu, shin mu ba mu da wani ƙuduri wanda ya wuce kawai mu dinga canja shugabanninmu lokacin zaɓe ba tare da sanin alƙiblar inda za mu dosa ba? Kawai mu canja shi ne ƙudurinmu, mu ce ai mun canja wani, kuma mu sake canja wani da wani wanda bai ma kai wannan da muka canja ba? Kamar yadda muka kushe shugaba Goodluck Ebele Jonathan a shekarun baya, a lokacin da shinkafa take da arha, mai yake da sauƙi, muka tada hankalinmu, muka gigita kanmu, a dole sai mun kawo sauyi, kuma muka kawo sauyi, kuma muka ƙara komawa cikin bala'i ba tare da yin nazari muka karanci Najeriya da yanayinta da yanayin shugabannin da muke tare da su ba. Gashi yanzu muna son tarihi ya maimaita kansa. Shin mu ƙudurinmu tarihi ya yi ta maimaita kansa? Tambaya ta biyar, lokacin da shugaba marigayi Muhammadu Buhari ya kammala shekarun shi 4 na wa'adin farko, mun ga dukkanin kuskure da gazawa irin tasa. Me yasa muka sake zaɓen shi? Me yasa a lokacin ba mu yi tsaitsayen daka wurin ganin mun canja shi, mun nuna ba shi iyawa ba, mu ce sai ya yi tenuwa ɗaya, sai ya yi falli ɗaya? Sai yanzu da ba ɗan arewa ke mulki ba, Yarbawa ke mulki, za mu cewa sai an yi falle ɗaya? Shin ko kun san matsalar katse gwamnati a lokacin da take mulki?
Yanzu an fara nasarori da yawa an samu. Kwatsam sai mu ce za mu rusa gwamnati, za mu kawo wata gwamnati ta dawo zero da tata wata manufa wadda kai ba a gaya maka ita ba kuma baka san da ita ba, wadda bata wuce gina kansu da 'ya'yansu ba kamar yadda aka saba yi mana. Tambaya ta bakwai kuma tambaya ta ƙarshe. Me yasa tun daga shekarar 1999 shugabannin nan dai da muke gani, waɗanda da su ake damalmala Najeriya, suke mana yawo da hankali daga wanga fati zuwa wanga fati, daga wanga fati zuwa wanga fati, kuma huskokinsu ne kawai su ne mana wasa da hankali, kalmomin ABCD zuwa Z, wani fati APC, wani fati APGA, wani fati PDP, wani fati ADC? Wa'annan fa kalmomi ne na alphabet, ba su da wata manufa. Mutanen nan dai suna duk lokacin da wata buƙata tasu bata biya ba, sai su ƙetare su yi amfani da gazawa ko wata matsala da suka gani su karkato hankalin talaka, suna amfani da mu. Me yasa ba mu san ciwon kanmu ba? Ya kai ɗan Najeriya, ban hana ka yi raddi ba ko ka yi zagi ko ka ci mutunci na, ba gare ni farau ba. Amma in dai har ba ka iya amsa wa'innan tambayoyi, to yana da kyau ka yi tsaye-tsayen daka wurin ganin cewa mun zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma ka je ka yi bincike ka ga irin nasarorin da aka samu, kuma ka yi bincike akan me ke kawo mana wa'yanga matsaloli da muke fama da su, kuma ka yi wa Najeriya ƙasar ka addu'a, domin na fahimci muna da gwarazan gwamnoni a cikin Arewa wanda tun daga 1999 ba a taɓa gwarazan gwamnoni, matasan gwamnoni, haziƙan gwamnoni irin na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Kawai dai matsalar tsaro ta tsananta wadda mun tabbatar da ba mai iya maganinta sai Allah Subhanahu wata'ala. Ku sani, a shekarar 2015 muna da ire-iren waɗanda sun kai tsaye-tsayen daka wurin ganin an kawo canji. Aka durƙushe jam'iyyar PDP, aka kada Goodluck Ebele Jonathan, aka kawo Muhammadu Buhari, Allah ya ji ƙanshi ya yi mishi rahama. Waɗanda muka sa ran za su kawo mana sauyi, mu karan kanmu a jihar Kebbi muna da irin namu waɗanda mun ka gani gaba-gaba wurin kawo canji, amma daga ƙarshe suka samu minista, suna kusa ga shugaba Muhammadu Buhari, ba su taimaki kowa ba, suka raya kansu, suka gina kansu, kuma suka ƙi ba da shawarar yadda za a gyara ƙasa. Kuma yanzu su ne dai ke son kuma su yi wasa da hankalin talaka wurin ganin sun kafa wata gwamnati domin ci gaba daga inda suka aji. Kada ku mance da su shugaba El Rufa'i, su ne gaba-gaba wurin kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma da buƙatar su bata biya ba, yanzu su ne gaba-gaba wurin rusa shi. Wannan ɗan Najeriya mai hankali ya san akwai kuskure. Daga ƙarshe, ni ɗan jihar Kebbi ne mai ƙaunar gwamna na Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu, gwamnan da mun san cewa a Najeriya ba shi da wari, kowa gwaninsa ya sani, amma mu mun san namu ya hi gwaninku. Allah shi ba mu nasara ya samu dace. Najeriya sai Asiwaju.